Yanzu tunda ka ce maganganun Bukhari ba annabi ne ya faɗa ba, ko?
Gaskiya ne.
Ko?
Eh, gaskiya ne.
Okay. Dala za ka iya man jawabi, misali ayoyin Qur'ani, wane ne yake yi wa sahabbai jawabin ma'anoninsu?
Yawa, kafin wannan.
A'a, fara amsa kawai, bana so ka tsallake. Wane ne yake wa sahabbai jawabin ma'anoninsu?
Eh, to ai sai ka saurare ni, ba ka tambaye ni ba.
Eh, shine nake so ka bada amsa.
To ai sai ka saurare ni. Ai wato mun yi zancen ya zama kenan bai bada fa'ida ba. Dalili kuwa shine da ka tambaya ka ce wani dalili ne akan cewa hadisan Bukhari.
Eh, ai ina so mu je Eh, ai dalilin ne nake so in kai ka zuwa gare shi. Shine ai in ka bada amsa to za ta fito. Idan baka bada amsa ba to tambaya ba za ta fito ba. Kai ka bada kawai, eh, annabi ne yake musu jawabi ko kuma Allah ne yake jawabi da kansa?
To ai sai ka saurare ni ko sai ka saurare ni.
To yi jawabi.
Kaga da na ja maka aya na ce da kai ga aya da take nuna cewa annabi bai yi wa'annan zantukan ba.
Eh, to shine na maka tambaya na ce to shi Qur'ani wa ke wa sahabbai jawabi?
Ka saurara ka ji bara, ka saurara ka ji. To yanzu bashin da ni kuma nake bin ka shine kai kuma sai ka jawo aya ta tabbatar da cewa Imam Bukhari na manzon Allah ne.
A'a, to yanzu kuma na ma tambaya baka ban ansa ba, kuma kana so ka mun tambaya, ka fara bada amsa mana, mutumi na.
To ai dole ne sai ka bada amsa nan, sannan zai zama cewa
A'a, to ana tambaya kan tambaya ne? Ana tambaya ne kan tambaya?
To ai dama tambayar
A'a, mutumi na baka shirya ba fa. Mutumi na baka shirya ba fa. Baka shirya zaman nan.
A kai ne baka shirya wallahi.
To shine ce maka wake wa sahabbai jawabin ayar da Allah ya saukar, wake musu jawabi?
Allah madauka zan amsa wannan, to amma za ka ba amsa wannan da na tambaye ka ki ba da amsawa.
Wanne kenan?
Wannan tambayar da na maka baka amsa ba, in amsa wa
Wanne ne kace? A kaka damu, in dai na da ai zan Wanne ne kenan?
za ka amsa wancan. Zan amsa maka.
Wanne kenan?
Wannan tambayar da na maka na ce da na ja aya ta ce hadisan Bukhari ba na manzon Allah bane. Kai ma suka jawo aya ka ce hadisan Bukhari na manzon Allah
Eh, ai shine nake so in tabbatar maka, in ka amsa wannan tambayar sai in jawo maka aya. Azza akwai aya da zan jawo insha Allah.
Zan ba da amsa yawa. Kace da ni Wa sahabbai jawabin abin da ke cikin Alkur'ani.
Wake wa sahabbai jawabi?
Haka ne ko?
Haka ne.
Wanda yake yi wa sahabbai bayanin saƙon Alkur'ani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ka tsaya ka ji ni mana.
Eh, to ina jin ka.
Baki a ciki, ka tsaya
To ba matsala, gama gama, eh, ina jin ka.
Wannan jawabin da Annabi zai ba wa sahabbansa game da saƙon Alkur'ani, shi kuma waye yake masa jawabin? Daga aljihunsa yake ɗaukowa ko dai daga Allah yake samun sa? Domin kar mu samu contradiction tsakanin waccan aya da ta ce Annabi kar ya magana da karan kansa ya raba wa Allah. Muna buƙatar jin wannan amsar. To da mun je cikin Qur'ani zamu ji wannan bayanin ya fito fili.
Eh, ai wancan ayar da ya magana ai ba yana nufin, ai bai kira sunan hadisi ba.
Malam, ka tsaya na ji aya.
To gama, to gama, a ka gama jawabin ka, mutumi na, in Allah ya da zan dora.
To shine sai Allah ya ce Fa idza qara'nahu ya Rasulullahi, idan muka karanta Alqur'ani a gare ka, fattabi qur'anahu, sai ka bi karatun Alqur'ani din.
Eh, gama jawabin ka.
Sai ya ce summa, sannan bayan mun karanta maka saƙon, inna alaina bayanahu. Bayanin saƙon yana kan wato hurumin Allah ne ya saukar wa manzon Allah bayanin saƙon da ya turo a cikin Alkur'ani mai girma. Yanzu abin da ya rage mana shine shi wannan bayanin saƙon Alkur'ani a ina za a samo shi? Za a samo shi ne a kharijul Qur'an ko dai a cikin dakhilul Qur'an, cikin Qur'ani ko dai wajen Alqur'ani? To nan ma ba zan ce komai ba, kai ma baka ce komai, sai mu jira Allah ya bada amsa. Allah ya gaya mana yace innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda, yaktumuna ma anzalna, suke ɓoye abin da muka saukar, minal bayyinati, na bayanai. Allah maɗaukakin sarki ya bayanin alwala, aka ce babu alwala cikin Qur'ani. Ya bayanin zakka, malaman ku suka ce babu zakka cikin Qur'ani. To mutanen da suke ɓoye abin da muka saukar minal bayyinati, na bayanai, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayyana wannan abun ga mutane. Allah bai ce fil Bukhari ba, sai ya ce fil kitabi, a cikin littafi. Kenan abin da zamu ga wato a nan wajen, abin da faɗa abu ne guda biyu.
Na ɗaya shine wato saƙon Alƙur'ani, Allah ne ya ɗauki hurumi, ya ɗauki ragamar yi wa annabi bayanansa, shi kuma annabi sai ya isar da shi ga bayan, wato ga bayan Allah. To shi wannan bayanin, inda za a cire bayanin saƙon Alƙur'ani, a cire wato ainihin saƙon Ƙur'ani, ainihin saƙon gabaki ɗayansa, in ka tattara shi ba zai kai izu 5 na Alƙur'ani ba, ba zai kai yawan Suratul Baqara ba. Saƙon Alƙur'ani gabaki ɗayansa ba zai kai yawan Suratul Baqara ba.
To ina so
Imam Suyuti a cikin
kaɗan takaita saboda kaga mutane na saurare, saboda ka bani dama neman magana. Kaɗan takaita.
Imam Suyuti a cikin littafinsa na Asraru Tartibil Qur'an al-Karim ya faɗa a wajen bayyana alaƙar Suratul Fatiha da Kitabi da kuma Suratul Baqara. Yake cewa Suratul Baqara, oke, Suratul Fatiha, abin da Suratul Fatiha ta Kitabi ta ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace da ta ce iyyaka na'budu, sai ya ce mu musulmai ba mu sanya Allah bauta wa Allah ba. Wa iyyaka nasta'in, ya ce mu musulmai ba mu san yadda za mu nemi taimakon Allah ba. Yace Suratul Baqara da ta zo sai ta bayyana dukkanin ilahirin abin da yake da alaka da aikin musulunci na ibada da mu'amala, sai da ta bayyana shi. Yace sai dai wani abin ta dunkulta ta, wato ta bar shi, bata bayyana shi ba, bata fayyace shi ba kenan nake so in ce. Wani kuma ta fayyace shi filla filla. To shikenan, a nan wajen abin da son faɗa shine saƙon Alƙur'ani gabaki ɗayansa in an tattare shi ba zai kai izu 5 ma na Alƙur'ani ba, ba zai kai Suratul Baqara ba. Rago kenan, wato in ma ya kai kaso bai, wato izu 5 ɗin, wannan ya nuna kenan wato bai wuce kaso 1 cikin 12 ba kenan. Yanzu ragowar Alƙur'ani kaso 11 da ya rage duka wannan bayani ne akan wancan kaso ɗayan na farko da na fara faɗa. Dan ka gane, ga misali.
Malam, kar ka yi ta jawabi ka kada, ina so ka bani dama ni ma in magana, ka gane ai.
Allah ya faɗa cikin To na faɗi wannan, na faɗi wannan.
Dan Allah kai takaita, saboda idan kana so ka kawo hujjoji sai ka takaita ko guda uku zuwa huɗu, mutane suna fahimta.
To in na faɗi
In dai aka baka misali jawabi za ka yi taito, zai zama kana cikin da Qur'ani ai bai da iyaka.
Sai ka ci gaba da magana. Allah ya faɗa cikin Suratul Nisa'i. Yana cewa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance akan mu'minai rubutacciya kuma mai ajiyayyen lokaci. To kaga yanzu anan wajen lallai sahabban annabi suna buƙatar bayanin annabi wanda ya samo daga Allah akan waɗannan lokuta da aka ce sallah tana da su.
To yanzu a yanzu ba mu shiga wannan ba ai, ba mu shiga ba ai.
Shine aka kama ka ji. Allah bai kyala musulmai ba, sai ya tafi cikin wata surar, Suratul Hud, sai ya ce wa aqimis salata tarafayn.